Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauraron, barka da warhaka, da fatan kuna lafiya, kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniyan. An maka TikTok kotu bisa zargin nuna wa yara bidiyon baɗala. Jihar Indiana da ke Amurka ta shigar da ƙara a kotu tana tuhumar kamfanin ByteDance, wanda ya mallaki manhajar TikTok, da nuna wa yara abubuwan da ba su dace ba. An shigar da ƙarar ce a ranar Laraba, ana zargin kamfanin da saɓa dokokin kare masu mu'amala da shi. Babban mai shari'a na jihar, Todd Rokita, ya kuma zargi TikTok da ƙin bayyana yiwuwar cewa ƙasar China za ta iya tatsar bayanai ta manhajar. Ƙarar ta ce tsarin na TikTok na tura wa yara bidiyon da ya ƙunshi shan kayan maye da ƙwaya da tsiraici da lalata da kuma munanan kalamai. Ga wani rahoton. Iran ta fara zartar da hukuncin kisa kan masu zanga-zanga. Iran ta zartar da hukuncin kisa na farko a kan ɗaya daga cikin masu zanga-zangar adawa da gwamnati, wadda ta zamo ƙarfen ƙafa ga hukumomin ƙasar tun a cikin watan Satumba. An kama Mohsen Shekari da laifin raunata jami'in tsaro na sa-kai da kuma datse hanya a babban birnin ƙasar Tehran. Saboda haka ne aka gurfanar da shi bisa zargin yin fito-na-fito da dokokin Allah, wanda hukuncinsa shi ne hukuncin kisa. An kai Mr. Shekari wani wurin da aka tsare shi kwana 2 gabanin rataye shi. Aƙalla mutum 11 ne aka yanke wa hukuncin kisa tun bayan zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar sanadiyyar mutuwar wata matashiya mai suna Mahsa Amini. Akwai wasu mutum 20 da ke cikin haɗarin fuskantar hukuncin kisa a ƙasar yanzu haka. An sako basaraken da aka yi garkuwa da shi a Ondo. Bayanan da muka samu daga 'yan uwa sun ce an sako Oba Clement Omolajimoji ne a jiya Laraba, inda aka kai shi asibiti domin duba lafiyarsa. A makon da ya gabata ne aka sace basaraken, inda ya kwashe mako guda a hannun masu garkuwa da mutane. Lamarin ya faru ne a lokacin da 'yan bindigar suka kutsa a fadarsa da ke ƙaramar hukumar Akoko ta Yamma a ranar Alhamis ɗin makon jiya, inda suka ɗauke shi zuwa wani wuri can daban. Daga baya 'yan bindiga sun buƙaci a biya maƙudan kuɗaɗe domin sako shi, sai dai an sulhunta a kan ƙasa da abin da suka buƙata, amma duk da haka ba a fayyace ko sai da aka biya kuɗin fansar ba sannan aka sako shi. Mai magana da yawun Rundunar 'Yan Sandan Najeriya a jihar ta Ondo, SP Funmilayo Ɗanlami, ya tabbatar da lamarin a wata tattaunawa da kafar talabijin ta Channels. Ga wani rahoton. 'Yan tawayen Congo sun kashe farar hula sama da 130. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ta samu bayanai kan wani kisan kiyashi da 'yan tawayen M23 suka yi wa fararen hula a ƙarshen watan Nuwamba a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ta ce bincike ya tabbatar da kashe aƙalla mutum 130 a ƙauyuka biyu, wato Kishishe da Bambo da ke Rutshuru na lardin Kivu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kisan ya kasance tamkar ramuwar gayya ce a kan hare-haren da dakarun gwamnati ke kai wa 'yan tawayen a baya-bayan nan. Ƙungiyar 'yan tawaye ta M23, wadda ta kama garuruwa da dama da ke iyakar Rwanda da Uganda, ta musanta cewa tana kai hare-hare a kan fararen hula. Ga wani rahoton. Hankalin 'yan majalisa ya tashi kan sabuwar dokar cire kuɗi ta CBN. Majalisar Dattijan Najeriya ta ce za ta yi wa shugabannin Babban Bankin ƙasar CBN tambayoyi a kan sabuwar dokar da aka ɓullo da ita ta ƙayyade kuɗaɗen da za a iya cirewa a kowane mako. Dama dai majalisar ta nuna damuwa kan lamarin a zaman da ta yi ranar Laraba, inda ta ce zai yi illa ga wasu masu ƙananan sana'o'i. A wata tattaunawa da BBC, Sanata Adamu Bakowace ya ce, "Lokacin da muka ji wannan magana hankalinmu ya tashi. Masu cin kasuwa irin na ƙauye yaushe 100,000 zai ishe su a kowane mako?" Sai dai 'yan majalisar sun ce lamarin ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasa ya tura wa majalisar sunayen mataimakan gwamnan bankin guda biyu domin tantancewa. Ya ƙara da cewa za su yi amfani da damar wajen yi wa shugabannin tambayoyi a kan sabon tsarin.